Mabaru?
Ina gaji wallahi.
Kya gaji mu. Ngo. Salim ne ya zo ba nan. Ya ce a baki.
Wai baya na.
Mabaruka ce.
Sai yanzu ta dawo? Mabaruka. Za mu ɓata da ke. Wani irin yawo kika ɗauka haka? Eh?
Abba, ka yi haƙuri, gidan ƙawayena ne.
Na gaya miki ki daina wannan yawace yawace. Kin ji ko?
To.
Ba na son yawace yawacen nan. Ki kuma ai laifin ki ne. In ba na gida sai ki riƙa wani suna yawo saka haka.
Yi haƙuri. Ba za a sake ba.
Allah ta duba mu kullum mota ta na manta da na tashi. Ko kuma bashi? Ina jin ɗayan yana cikin mota.
Abba, da lafiya.
Allah ta.
A da lafiya. Su ba za su zo gidanku ba, sai dai ke kullum kina zarya Mabaruka. Su zo su yi firan a nan kullum kika kama hanya kika tafi shiru. To ki hankali da shi kan ransa ya ɓaci. Ki tafi.
Mabaruka, na zo ban same ki ba, na zo akan neman amsa ta a gare ki. Ki yi calling ɗina a mobile ɗina. 090 777 777. Sai na ji ki. Naki Salim.
Hello.
Hello, ah, Mabaruka ce?
Wa ke magana?
Darling, ɗazu na zo wallahi. Ah, okay, na yi phone ne ɗazu. Ba kya nan.
Eh, bana nan, na je unguwa ne.
Okay. Sweetheart, ah, wato kina ji ne? Eh, ina sauraron ki. Ah, kina ji ne? Yau da dare.
Eh?
Yau da dare nake son yanzu. Zan iya samun ki kuwa?
Na ce na je unguwa, yanzu ma na gaji, bacci nake ji.
Amma da Allah dan Annabi kin san in na zo ban cika so in ga yara ba.
Hello. Lafiya ƙalau. Ba gajiya. Ba na cika ƙara bugo waya ba ne?
Hakim. Hakim.
Wane ne Hakim?
Daga ina kake? Barka.
Kama nema da wani, ni ba suna na Hakim ba.
Haba da Allah. Dubi dan Allah, haba Hakim, ya zaki mai da kanka haka?
Malam fa ba suna na Hakim ba, suna na Abdul, ban san wanda kake nufi ba, wani kake nema mai suna haka?
Haba. Hakim, ka kare na mu hankali, wace irin magana ce haka? Dan Allah me yake faruwa ne haka?
Ba fa ni ba ne wanda kake nema, malam.
Ba kai ba ne?
Eh, ba ni ba ne. Ni ba suna na Hakim ba, suna na Abdul.
Abdul.
Eh.
Ya haƙuri Allah.
To, ba komai. Na gode.
Habib. Habib.
Menene?
Dama cewa ne dan Allah a cikin kuɗin nan nawa. Ka siya min keken ɗinki saboda zaman da nake.
Kidal ke, dakata da Allah.
Ke wace irin mahaukaciya ce ne, baki da tunani ne? Eh? Akan wannan kuɗin gadon naki da bai taka kara ya karya ba? Saboda yana hannuna shine zaki dinga damuna?
Ka yi haƙuri.
Idan kika kuskura kika kare min magana akan kuɗin nan, zan ci zarafin ki.
Allah ya baka haƙuri. Ka yi haƙuri.
Sannan ku da Allah bayar Allah a taimaka min da ruwa mai.
Amma malam ka rena mana wayo. Kalle ka dukun dukun sannan mu gaskiya ka ce wannan a taimaka maka da ruwan sallah.
Ruwan sallah?
Na gode.
Kai, menene?
A ruwan sallah zan taimaka mishi yau. Ruwan sallah.
Yanzu kai banda kwakwa tun da ka gari randar babu ruwan ba sai ka juya ba? Nan gidan ɗebo ruwa ne?
Ka shigo.
Hakim! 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 Haba, kana ji ina ta kwana maka kira kamar murya ta fita.
To bashi ake bi na? Kuma wanda kake bi na bashi? Yare.
Ya wuce ne ma ku ne da mahaukaci.
Ban gane muke neman da kai mahaukaci ba. Ka yi min magana na sako kuma shi kenan shine magana hauka? Sauna.
Ka san wani abu da ya faru?
Me ya faru?
Yanzu nan na game da wallahi ba abin da ya raba ku shi har magana ne masa ma ke cewa idan Allah rabu da shi ba shine aikin ba. Kai wallahi da ban same ka anaba ba abin da wallahi kawai kai ne.
Allah ya sauke.
Allah ya sauke ma.
Haba Bashir. Kamar baka san ni ba, you are my childhood friend, tun muna yara muke tare da kai. Amma ka ringa gano mutane kana cewa ni ne. Ni ina da AC.
To ni kuma kaya na kasa a nan wajen.
A ka zo mu je sai mu raba a waje. Bari sa takalmina.
A haba. A laifin dai a gare ka. A to a lafi dai ko kai. Ina gida ba inda zani.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Alhaji. Sanda zuwa.
Na gajiya. Ana lafiya.
Alhaji.
Ya al'amura.
Yanzu ake tafi kuma ba a aiko a ce mu zo ba?
Ai ba komai, tafiyar ta ci. Saboda abin ne kan in aiko ka zo.
Sannu, sannu, ina wuni?
Sannu dai. Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya lau. Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Ki samu ruwa ko
To,
A bashi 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 bashi.
lemu.
Amma oke daga gida na fito.
To,
Yes. Abin da yake tafe da ni.
na'am.
Lallai lallai a yau ina son daga cikin yaran nan a tashi guda ɗaya. Ina son aika shi Switzerland.
Switzerland ko.
Eh, saboda wata oda da nake so a yau, kuma lallai yau nake son, ina son abin immediately.
To.
Yau nake son ma ai tafiyas.
Na'am.
Inda hali a cikin yaran nan da muke turawa, a lallai a nemo min guda ɗaya.
Na'am, insha Allah. Na'am. Da ina ganin akwai sirikina. To shi sirikina ne.
Okay.
Eh, ƙwarai kuwa, kanwata ke aure. Ina gani ya kamata ko shi za mu sai a tura shi. Zai iya.
To shi kenan, yaushe za ka same shi domin ka tabbatar min da cewar ka same shi? Lallai nan da 2 hours ka buga min mobile ka same ni. Ka tabbatar min da kun haɗu.
To shi ke.
Saboda in san abin da ake ciki, ni kuma already zan yi waya Abuja.
To, na'am, na'am.
Za a tabbatar da tafiyar ta shi.
To, na'am.
Yawwa.
To shi ke. Na'am. To za a haka.
to, Allah kiyaye, ka
Yawwa, ni na koma.
To, madalla.
gaida gida, Allah kiyaye.
Ke ya Alhaji?
Yau Alhaji a gidan
To ba Alhaji a gidan nan ba. Maza. Shirya maza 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 ki tafi. Ki je ki samu Habibu.
nan.
Ki ce duk abin da yake ya zo yanzu yanzu yanzu.
To, bari in yi sauri, bari in ɗauko mayafi.
Kin ji ko? Maza da Allah ki je ki. Maza ki ɗauko. Da Allah duk yadda za a yi ko ku zo tare da shi kan ma ya bari ki fara zuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum.
Ana gurin da yau sannu. Ana cikin ɗaki. Bai falon ba fa ina gajiya.
Nan da zuwa yaya.
Yana nan ne?
Eh, yana nan.
To ki ce da Allah ya zo, yayanki ne ya turo ni wajen. To.
Menene kuma? Menene? Ki dalla fita ki bani guri da Allah, ba zan saurare ki ba fa. Fita da Allah ki ban ba wata magana da kike. Yayan wa? Ku zo ku dame ni wata yaya yaya yaya. Nan din ma ina nan ba za a ƙyale ni ba sai an zo an dame ni.
Yaya yana nan fitowa?
Wallahi na ji ashe ina kicin ya.
Yanzu ke mijin naki baki san shigowar shi ba bare fitar shi. To in ya daki ce yaya ne ya turo ni. Maza maza yana son ganin sa, yana dawowa ki gaya mai kada ya zauna. Lalle lalle ya je yana son ganin sa.
Allah ya da za a faɗa masa.
Yawwa, to ni bari in wuce. Kya gaishe shi.
Sai an jima. To, ki gaida yaya.
Ka fito ne?
Na fito wai. Ah, ke ya kuka yi ne a saƙon da na miki?
Wallahi na je ban same shi ba.
To,
To amma na bar Sallahu na ce lalle lalle yana dawowa ta turo shi. Saboda muhimmin abu ne. Na ji yadda muka yi na dai gaya masa.
Shi yasa nace da ke. Hello? Bayan. Lafiya. Ah, Alhaji. Eh. Ai ina nan. Maganar da nake kenan yanzu. A'a, wala ba shi ta akai. Ban ma gaisa ba. Lafiya kalau. Madalla. To, ai wannan ba mu same shi ba ne kuma. Kuma na ga kamar abin nasu zai zama da shiriri ta shi yasa, amma yanzu akwai wani wanda na dora akai. To za a sa shi. To madalla. An Allah da ba za a samu haka ba. Madalla. Yawwa. Shikenan Alhaji. Madalla. Kin ga irin ta ko?
Har yayi waya, kar dai su je ta yi shiriri ta. Dan na gaya masa lalle lalle su turo shi. Kuma yana nan tafa zai zo a
Ni ba na son wasa akan wannan haka.
Na ce yana zuwa lalle lalle ta turo shi.
To ma waye na ta turo shi kuma tunda an canza shi.
Ni ba ka gama yadda na zo na same ta ba, duk ta kwantsame ta rame.
Kuma?
Eh, ita ba laulayin ciki ba, ba komai ba. Yaron nan ba mamaki ko dai azabtar da yarinyar nan ne.
Kai, oho, oho.
Duk baka ga ba in gaya maka. Ki ba sai haƙori kawai ga yau.
Kin ga wannan yaro fa ina ganin ni kaina wato ina tunanin ban yarda da shi ba. Yaron na fa ina ganin ba mutunci ne fa da shi ba fa.
Ko kuma yaron ciki gare?
Haka ki yaron ciki? Sai a lalace? Kin ga zan je gidan ni.
Kar ka je ka yi zafin nan naka.
A me abin zafi a ciki? Ni zan same.
Yauwa, kaga dai ni dai alamu na gani ban dai tabbatar ba. Amma ban
To fa shikenan sai a bari ya lahanta ta.
Ramar ce na ga ta yi yawa.
To duk da haka na san yadda zan je gidan. Amma lalle ne ni na shi. An gani bari in je kawai na je na same su zan ga abin da ake ciki kuma duk magana za mu yi. Farida. Farida.
Yaya,
Lafiya dai? Tun da na shigo daga cikin sukutun me yake faruwa? Na ce me yake faruwa?
wallahi yaya ba komai.
Wallahi babu komai. Shikenan. Babu komai. In kama hanya in tafiya ta. Ko kin ce ba komai jikinki yana nunawa an gane komai. Kuma ke kin kiki faɗa, an tambaye ki kin kiki faɗa, in ba ki faɗa mun ba za ki gaya wa? Eh, kina da wanda za ki gaya banda ni? Na zo kuma na tambaye ki cewa ba za ki gaya mana ba, to ka Allah sake faɗa mu. Zauna ka Allah sake faɗa.
Dama ya cewa ni masa a cikin kuɗi na. Da Allah ya siya min keken ɗinki. Zan rinƙa yin sana'a haka a cikin gida. Shine da ne masa wannan magana shine kam. Yana ta zazzagi na. Kusan duka na ma yayi.
Ki zage ki? Ah. Ba shi ke.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana ciki ne dama? Tashi. Ashe kana ciki?
Wallahi ina ciki ya.
Na gaji. Lafiya. Na same ta ne tana kuka nake dan tambayar ta. Ko za ka ba ta kuɗi ne za ta sai keken ɗinki? Ko menene menene da sauransu, to wannan ba abin da ke gabana ba ne, bai dame ni ba. In ka yi dan kanka, in ba ka yi kuma dan kanka. Ni abin da fi damuna a nan shine na aiko na ce da kai ka zo. Ka zo da sauri. Wannan turo mai ɗaki na ce ta zo ta gaya maka ka zo. Ba shi labarin ka ba ka zo ba.
Wallahi yaya, kaina ne yake ɗan ciwo.
To.
Kuma sai na fita clinic. A clinic ɗin kuma ma dai na je suka ɗan bani wannan, to sai jikina ya ɗan yi nauyi. Ban dawo da wuri ba. Yanzu ma dai jikin na haka nake ɗan jin sa.
Allah sauwaƙe. Allah sauwaƙe. Dama ƙarama ashe da baka zo ɗin ba tun da baka da lafiya. Kawa kiran ba wai wani abu ba ne. Don wani tafiya ce ta taso. Don ubangidana ne ya ce in samu wanda na ga na amince mar, wanda kuma nake ganin na jikina ne, shi yasa nace a kira ka, ba wani abu ne, ni ba wani aiki za ka yi ba komai ba. Switzerland ne za a tura ka dama. Da kuma
Wallahi to ai wallahi na ɗan ai daman tun lokacin da aka aiko ni amma na san
ba komai ma ka zo ka jikin naka ɗan yi ƙarfi sosai. Domin ka kai zaman kanin zaman ma.
kuma ya
Shi ne da aka yi magana batun wannan tafiya na Switzerland, tunda ba ga wanda zan tura kusa ba sai kai.
Eh.
Kuma ni to amma ai baka samu damar bullowa ba tunda baka da lafiya, Habibu.
Barka. Ai yaya ba kuma na samu sauƙi.
Za ka samu sauƙi?
Wallahi na samu sauƙi.
To Allah sauke.
Eh.
Allah ya na ai ma tura wani ai. An tura wani, Allah kiyaye, Allah sauke. Amma kowa wani lokaci jiki haka yake tashi. Wallahi ni yanzu babban magana yanzu zan yi dama magana guda zan iya kawo da zantar da wannan maganan batun yarinya kan maganan keke amana ce a wajenka. Ya kamata dan Allah da Annabi a kula da amana. Yarinya na mareniya ce. Mu biyu ne daga ni sai ita. Amma kuma ya zama da cewa ba a riƙe amana saboda Allah. Ban ji daɗi ba.
To ya yanzu gaskiya yaya ni ban ji daɗin wannan abu.
To,
Da za ka zo ka dinga gaya min yaya a kula da amana, amana ba na riƙewa ne. Shekara da shekaru, shekara ɗaya, biyu, uku, ba yau ba ba jiya baya a fara gaya min wai da riƙe amana, da ba na riƙewa ai da tuna an yi abin da ake. Amma saboda Allah ya irin wannan ai ba daɗi irin wannan. Ya za ka zo har gidana yaya ka dinga gaya.
yanzu ka ga yadda yarinyar nan ta zama. Eh? Saboda haka ka riƙe amana.
To yaya cin amana nake yi? Yaya gaskiya ni ba na cin amana. Haba yaya.
To, haka ne?
A to amma ya wuce amana nan ba riƙe ta nake ba da tuna abin da za a yi an riga an yi. Amma ya ka zo har gida ka ce riƙe amana, amma ya shekara da shekaru a wajen shekara biyu uku ana tare yaya kuma a fara irin wannan maganganun ai ba daɗi irin. Amana ana riƙewa alhamdulillah, Allah ma ya ga irin ƙoƙarin da nake ana.
Haka ne?
Ya ai kai ma ka sani in kuma wani abin ta ce na yi ƙara ta ta kawo to.
Sai da wani ƙara. Magana ne shi kenan. Dama na gaya maka. Magana batun tafiya babu ita. Tunda na tura wani. Amma na ba da wani an tura. Ita kuma ga ta nan. In ka riƙe dan kanka, in ka bata dan kanka. Na fita. Allah ya sauke.
Ta lafiya.
Na tafi. Allah ya sa.
Farida!
Na'am.
Tashi ki zauna munafuka banza munafuka wuri. Ke zuwa kika kai ƙara ta ko? Ke ashe munafuka ce? Munafuka banza munafukar wofi? Ke ashe kin san cewa za a tura ni Switzerland shine kika je kika mun bakin ciki? Ashe kin san da magana tafiya shine da yake kin ƙunshi munafunci biki gaya mun ba. Kika ce mun wani yaya ce ta zo waye da waye da waye ko? Saboda tsabar munafunci kine mun bakin ciki zan je Switzerland. Shine kika ki gaya mun. Kuma yanzu kin je kin kai ƙara ta ya zo har gidana zai ci mun zarafi. To da ke da wannan ki duk ƙarya kuke. Munafukan banza ne da ke har wannan. Ke da ke da yayin da ake ne ɗaya da dukan ku isa ba. Kina ji abin da nake faɗa? Kina ji ko ba kya ji? Abin da nake so. Ki je duk wani kogabe da yake gidan nan ki tattara ya naki naki. Ki bar min gida na sake ki. Ta sake fita.
Ha kawai yanzu don Allah jibi yarinyar nan yadda ta rame ta lalace. Kaga abin da ake yi da bazan mu yake rawa. Amma gashi abin da ya zo yanzu ya janyo mana baƙin ciki.
Ke, faɗa min gaskiya abin da ya shiga tsakanin ku da ke da shi.
Dama na yi mai maganar kuɗi ne. Shi ne.
A kuka zaki mun kuma nan? Kar ki mun kuka yanzu, kin ji ko?
A ai dole ce kuka ta zub da hawaye.
Ta zuba da hawaye, sai ana za ta zuba da hawaye? In ba za ki gaya mun ba kawai in tashin kama hanya shi tafiya ta, kin ji ko?
Keken ɗinki ne da ya ce zai siya min. Kuma shi ne ya ce ina yi masa baƙin ciki. Akan wai zai fita ƙasar waje bai fita ba, shi ne yana ta zazzagi na. Shi ne ya bani waɗannan kuɗin ya ce in taho da su.
Ina zuwa gaya mun maganar ɗaya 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 ɗaya. Keken ɗinki wani iri?
Keken ɗinki ne dama da na ce ya bani kuɗin a cikin kuɗi na ya siya min. Shi ne yana ta zazzagi na.
To dai ba. Wannan magana ake ne tuntun aka yi magana batun keken ɗinki za ki saya. Ya ce kar ki saya. Ko ba haka aka yi ba ne? Ko? Yanzu akan shi ne kuka zo kuka ta wannan surutu? To ina zuwa.
Ya fi so yanda yake ita ma ta zauna.
Ina abin da ya baki, ina kuɗin da ya baki. Su ne a nan? To to zuwa. Muga kuɗin. Nawa ne ya baki?
Sai a yi wai 100,000 ne.
Ba ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi. Ya ce 100,000. Amma ba kanmu ba jahilai ba ne, ba mu san kan kuɗi ba. Tashe bai san ma abin da yake ba kenan. Sai ya haɗa gaba ɗaya mana baki. Ya baki 100,000 abin da ko rabi bai ba. To ba zai yiwu ba.
Wannan fa shine auren jari.
Daga dakata. To.
Anya.
Ba zai yiwu ba. To. Ina jin ka. Ai magana ce mai sauƙi. Magana ce ne maka na kuɗi na marainiya. Ka kawo ka danne. Sai ka ɗan ɗaga. A bata kuɗin ta kai mata. Ba wani magana ba.
Bayan ita ba.
Bayan ita sai dai miƙo min kuɗin. Ba abin da zan ce maka. Riƙo kayi na baka. Ni dai ni ne dai. Na baka kan wata. Sai dai kai kuma har yanzu baka bani ba tukuna.
Kai ka bani shi.
To Allah da ya baka ya zama sila. Kai yanzu zan bani son tsayawa dogon surutu. Ina kuɗin da na zo nake tambayan ka.
Ka gaji ba excuse me.
Ina
Excuse me.
Eh?
Za ka eh dan ba za ka zo gidana ka zo ka ci mutunci. Ba ka isa ba. Kuma look, gidana ka shigo and I have every goddamn right abin da kai. Ni in sa amma nan duka.
A nan gidan.
Now, magana ta kuɗi ce?
Eh. I have all the money on earth.
Get your money. Get out of this house. Fita kawai ka bani.
Get out. Sannun ku da fitowa kuɗi. Bari a mai da kuɗin da kuɗi.
Mabaruka ce?
Ita ce.
Albishirinki.
Menene?
Yanzu za ki amince?
Da me?
To na sake ta.
Wani kuma kai ta shafa. Yanzu kai har murna kake dan ka sake ta, ina ruwa na?
Ina ganin zai fi kyau mu samu lokaci saboda mu fahimci juna sosai ko?
Ka gane ko na gaya maka ka fita harkata.
To tsaya ki ji. Hello?
Ke zauna ki zauna zauna zauna. Baruka. Wani abin mamaki muka gani wanda ya nemi ya rikita mana ƙwaƙwalwa. Mun je supermarket siyayya ni da Fatima. Muka ga wani ya kama da mutumin kika sa an sa kara an fiddo su.
Wa kenan?
Abdul mana.
Haba Aisha, yanzu Abdul ne biki sani ba. Ko a cikin duhu kika ga Abdul ai zaki gane shi.
Ai ko ke kika gan shi dole ki ce suna kama. Baki gan shi ba fa. A cikin mota ga salula a hannun shi. Muna ta Allah Allah mu zo mu gaya miki, muna zuwa ƙofar gida sai muka ga mutumin ki a tsaye.
To kuma sai ku ce shi ne? Shi wai tukuna ma yanzu ina Abdul da?
Yana ƙofar gida. Yana jiran ki. Ce ma mu tura
Aisha kenan. Yanzu suka zo suke gaya wasu banza mu gaggan wai sun ganka a supermarket ka sa wai boyel wani shadda ne kamar yadda kai suke ta gaya ma.
Wannan ba Aisha ba ce.
Aisha ce.
To baki san da ba?
Na san.
Ba ai gani kuma. Allah bai Hakim.
Barka da zuwa.
Na gaji.
Lafiya kalau. Lafiya dai Hakim.
Ba Hakim ba ne, kama nema da wani.
Ina bai kamar mai gidanmu Alhaji Hakim.
A ba shi ba ne, zo mu tafi.
Ka amma Allah bai wannan kama ta yi kama wallahi.
Waye wannan kuma?
Ba ki gan shi ba da gani ba hankali ne da shi ba.
Na yi ma na ga alama.
To ya za ki tsaya ki saurare shi ba ki zo mai tafiya mu ba.
Ana ji irin maganganun da yake faɗa kamar ya san ka.
Eh ni ba ni to kina jin sunan da ya faɗa sunana ne wani abu.
Maybe kamar ya gani.
A kawai dai kuma hauka ne kawai. Assalamu alaikum.
Amu alaikum assalam. Ah, Hakim.
Aja.
Na'am, sannu. Zauna, zauna a nan.
Ya Allah. Na kwana.
Lafiya.
Na gaji.
Ina gajiya.
Tashi lafiya. Ya gida ayyuka.
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Kuna nan ƙalau?
Lafiya lau.
To madalla.
To, Haja, kin san dai yadda muka sha gwagwarmaya akan aurace-aurace na na baya.
Ƙwarai kuwa Hakimu, ni kwa na sani.
Yawwa.
Ni kwa na san wannan abu.
Wallahi.
Ah!
To yanzu sai Allah ya taimaka na gai wata yarinya.
To.
To ba wani abu ba ne, ina son da Allah a taya na addu'a akan Allah ya sa ta zama na ta gari.
Yar waye kenan?
Eh to ban san sunan mahaifinta ba, amma alama dai yar manyan mutane ce.
Eh. To, Allah. Allah ka taimaka Ubangijin Allah ya sa wannan ita kuma ta gari ce.
Amin.
Oh, tana dai son ka kana son ta. To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya tabbatar mana.
Amin.
An gode. Kai. Allah ya sa mu dace da wannan.
To ni zan fita.
To, a dawo lafiya. Allah ya ba da sa'a. Madalla.
Sai na dawo.
To shikenan. To, Allah ya taimake mu dai wannan kuma a dace.
Hajiya. Shigo, Habibu shigo.
Shigo ka zauna, bismillah.
Sannun ku da zuwa.
Zauna, zauna, zo ki ga abin mamaki.
Sannu da zuwa.
Na wuni.
Lafiya lau, na gajiya. Sannu da zuwa. Sannu.
Hajiya, kin gane shi kuwa? Dubi fuskarsa sosai.
Ban gane shi ba.
Alhaji Audu, amini na.
Allah sarki, marigayi.
Marigayi.
Allah ya ji kansa.
Dubi fuskarsa sosai.
Habibu.
Kin canka.
Ah, Habibu ka girma.
Kina lafiya?
Lafiya lau. Sai wuce in wuce ban san shi ba.
Ai ina zuwa ƙofar gida sai na gan shi a ƙofar gida. Ce, me kake a ƙofar gida ga kai da gidanku?
Allah sarki.
Shine na shigo da shi.
Tun yana ƙarami. Sannu. Ikon Allah.
Kin ga abin arziki?
Ikon Allah.
Na gwal ne.
Eh, gashi nan sai ɗaukar ido ike? San barka. Allah ya muku albarka. Madalla.
Wannan na mabaruka ne. Wannan kuma naki ne Hajiya.
Na gode, na gode, na gode.
Kin ga yaro da ƙoƙari ko?
Ka gani. Eh, ikon Allah.
Shi ma na gwal ne wannan. Dan da ƙoƙari. Ina Mabaruka?
Tana ciki.
Kira wata ki gaisa.
Mabaruka!
Habibu, bari ni ma in canza kaya.
Mabaruka!
Na'am.
Hajiya Mabaruka.
Habib.
Kina lafiya?
Me ya kaka gidan nan?
To zauna mana.
Na ce me ya kaka gidan nan?
To zancen me ya kawo ni ai bata taso ba. Ki zauna man tunda kika ganni da Alhaji. Ai kin san ba wata magana ai.
Dakata ka ji. Ka tashi ka fice. Ka tashi kawai ka fice.
To zauna mana.
In zauna maka ne. Idan ba za ka fita to ni ko zan fita in bar maka gidan in ya so ka zauna.
To zauna mana ke matsala ta da ke. Mabaruka. Ƙarya kike.
Mabaruka! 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 Zo, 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 zo mu je.
Menene Aisha?
Zo, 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 ya zo mu je.
Menene wai?
Zo mu je, zo mu je. Wallahi a nan na gan shi.
Wani irin Abdul?
Shi da wani. Abdul ɗinki.
A me kika gan shi?
A mota wallahi ya ci ado a nan na gan shi.
Ke ba ki da hankali ko da yaushe rashin hankali yana dame. Sai ka ce yarinya karama. Abdul din za ki gani a mota?
Wallahi a nan ne.
Har da Allah. Kin bata min rai ma wallahi.
Ke kaɗai ke huta?
Ya na ganka haka ne?
Kin ga abin da na gani a waje kuwa?
Me ka gano a waje mai gida?
Ina Mabaruka?
Ba ta fi minti 15 da shigowa ba. Tana wanka. To ko
A kira min ita.
Mabaruka! Mabaruka! Na'am.
Baruka, ki je waje, ki gama duk abin da kike ki dawo muna neman ki.
Ni fa na fara gajiya da wannan ɓata lokaci.
Haba, sai ka ce baka san halin mata ba. Ai wannan ɓata lokacin shi yasa suna nan suna ƙyale-ƙyale bare sun ga saurayi ya zo.
Amma gaskiya, gaskiya Mabaruka tana gasa min zuciya. Ni yanzu ba dan soyayya ba shi zan tsaya wai yarinya kamar wannan ta riƙa wulaƙanta.
Kar ka damu, bari zai tafi.
Haba. Ya tun ɗazu ina jiran ki a nan kin zo kuma kin yafa ni.
Ok, wallahi ban ganka ba. Amma gaskiya yanzu ba za ka samu gana don ina da sai dai wani lokaci. Abdul, daga gana nan.
Wallahi, an na ga kina da baki ne manna manna.
Irin baki, ai dan kai na fito. Bismillah, zo mu shiga.
Mabaruka. Ke ai kya tsaya ma ki ji abin da ya ce, amma sai ki zo ki wuce kina kallon mutane sun shiga.
Dan Allah ba ni da lokacin ka yanzu, ka gane ko? Zo mu.
Kar ka damu. In kuɗi na magani, za mu gama da yarinyar nan. Malam, ya mota ta Malam, tashi mota kamar za mu tafi.
Kai, be careful da Allah.
Wai ba mu muka fansa ka ba. Ka tashi mana.
Salamu alaikum. Ashe kana ciki. Menene kuma? Ai, menene kuma ka gama aikinka? To za ka ji abin da ya kawo ni. Ba magana ne akan batun sha'anin gidanka ya kawo ni ba. Magana ne akan sha'anin yau da kullum. Ma'aikata inda kake aiki wajen mu. To don sanar da kai. Kamfani ta yi zazzaga. Sunanka ƙasa. Kana ɗaya daga cikin waɗanda aka sallama daga aiki. Shi yasa na zo in sanar da kai. Ga takardar ko? Ran baka takardar ka riƙe. Ni ban ce da kai ka abin nan. Dama ai sunanka ne a jiki. Ka bar shi. A kuɗi da ka ba da, ka bata 100,000 da farko. Na zo nan ka jefa min kuɗi da cin mutunci. Allah baka haƙuri, Allah ku ci zuciyarka, ba zan fasa zuwa nan ba sai ka cika kuɗi saura dubu.
Da Allah ka fita gaban min gida.
Hankali ta hankali ta 50,000 ka cika nan da kwana 3, ko kuma in dubayya mai maka da shi zuwa rana wata yau ka ba da kuɗi. Shi kenan ba za ka ƙara gani na ba. Ƙaryar banza.
Kawo. Duk wannan yarinyar Mabaruka ita ta jawo min wannan saboda wannan ɗan iskan almajirin. Zan yi maganin sa.
To ai shi ne nake ran nake kallon ka. To ga shi ta dawo.
Mabaruka.
Na'am.
Kin gama abin da kike a waje?
Na gama.
To. Bari in gaya miki gaskiya. Ni na gaji da in dawo in tarar da mutane a cikin a ƙofar gidana suna jiran ki.
Gaskiya ne mai gida.
Taro kamar kasuwa?
Gaskiya ne, ba zai yiwu ba.
To yanzu abin da za a yi, a yanzu ba wani lokaci ba, ki fitar min da wanda kike so. A cikin wa'annan samari duk da masu zuwa gurin ki, ki fitar da wanda kike so.
Gara a yi wacce za a yi. Gaskiya.
A yi ta ta ƙare.
Umma, gaskiya ni dai Abdul nake so.
Ka ji.
Abdul.
Wai Abdul.
Habibu kenan. Kin san babansa Abdul.
Eh, Habibu take nufi.
Ba shi ba ne Umma.
To waye Abdul?
Ke kin ga. Mu fa ba ƙananan mutane ba ne. Habibu shi muka sani. Habibu shi muka san usulinsa.
Gaskiya ne, shi muka sani.
Uban Habibu amini na ne. Saboda haka mu Habibu muka sani kuma shi muka zaci kina so.
Gaskiya ne.
Umma, a kaina fa Habib har matar shi sakaye kuma na gaya miki. Kuma ni ma kin ga wata rana Umma zai iya faruwa a kaina.
Habibu?
Kaga ko yanda ya saki matarsa, wata ran ita ma haka za a sako mana ita.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. To tunda yake haka ne, ai sai mu ba ta zaɓi.
Shikenan.
Tunda ta ce ga wanda take so, wani Abdul, sai mu san shi. Waye uban shi a garin nan?
Baƙo ne zuwa yayi.
Ka ji abin da ta ce.
Na ji.
Sai dai in nemansa za a yi ku tattauna.
To wace sana'a yake yi?
Yana dai zuwa kasuwanci haka ya ɗan taya musu aiki haka.
Lebura ne. Kuma kina son sa haka?
Abba, ina son shi.
Ni abin da bana so a aure shine ki je a auren nan ki zo ki dame mu da zuwa gida.
Da gaskiya ne. Mutum ya sai da akuya sai ta dawo tana ci masa danga.
Ta dawo tana ci masa danga.
Haka ne.
To abin da bana so kenan. Saboda haka Abdul za mu baki Abdul. Amma ki tabbatar in kin je gidan Abdul kin shiga kenan.
Shiga sojan
Tabbatar kin shiga gidan Abdul kin zama matarsa, shikenan kin shiga. Kin yadda?
Na yadda.
Kin amince? To ba laifi. Ki turo mana shi. Mu ba mu cika.
To Mabaruka. Kin ji dai abin da mahaifinki ya ce ki turo shi. Ku tattauna. Kuma in ne miki fatan Ubangiji Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alheri.
Amin.
Kin ji ko?
Yawa kake baka san damuna ba ne.
Ya ne kai?
Haba. Kai baka san damuna ba da Allah.
Duk inda aka tsaya sai kana wani wani duk inda muka je sai kai wani fitsari.
Ba kana rashin mutunci ka Yawa kake kai wallahi. Wallahi ne ma dukan
Ba dole ma.
Kana latsa ni wallahi, kana latsa.
Ni ma ya ka san ya.
Ji mana.
Kai ya ne?
Matsayacin kati ai shine.
Daga ina kake ne kai?
Kaddamin ma kawai za
Da ne ma magana kana ne.
Malam, mene muku?
Dama mun daɗe muna neman ka.
To mene muku?
A baka sani ba ma?
Ba an ce ka ƙara zuwa gurin wannan yarinya ba.
Ni ba ni ba ne nake zuwa.
Yarinyar nan fari aka yi.
Duniya aka yi na.
Kai.
Kai malam, me
Kai. Ba caje shi.
Caje shi, caje shi, kawai, caje shi. Caje shi, caje shi. Ka tsaya mana. Kai! Wallahi Allah, wallahi Allah, ba ruwana. Wallahi, dan Allah, dan Allah, baka haƙuri, dan Allah, dan Allah. Wallahi shi ne mara mutuncin ba ni ba ne. Wallahi babu ruwana gari ake wa.
Wa turo?
Wallahi, wallahi shi ne ba ruwana, wallahi, wallahi shi ne, wallahi Allah shi ne mutunci. Kuma da rashin mutunci ka.
Ku min tsallan kwado.
Wallahi rabon nan yikin muna firamare.
Ku min tsallan kwado na ce.
Lungwi lungwi gwi, lungwi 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 yar jigida.
Lungwi lungwi gwi, lungwi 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 yar jigida.
Yarinya zanzan nake ta santa ƙwarzan, da mata kuzan ruwa zan ba ta nizan, ta jijjiƙa ni na yau gab da ƙaunar abada.
Ni na yi ƙaura domin amsa kira, mai lakanin hira wanda nake wajira. Dokin ka kullum a yau da gobe kai har abada.
Yankan ki kaifi, begen ki yayi zurfi, ruwa da kifi raba suna da haufi, rabo da ke tashin hankali fa zan har abada.
Baki da kumfa an tattaran da zurfa, in ban da karfa wa zai ki sanya malafa. Yawo a rana bayan yana da tuhim rababa.
Da kika ji su me kika ce da su, ɗanɗanon batun su kamar na albasu, baki da kinci ya dinga bansu bansun asuba.
Su daina zargi wutar ziga-zigi, ta ƙona jirgi mahassada kuji, kyama a kanka ni zan sananta ƙauna abada.
Tura ki ɓuya ni ko na bibiya, na yaya kunya na zakulo kiya, mai tarin suna da ayyuka na khairi rababa.
Na kai ka kuriya dawo da kai da baya, wallahi ƙarya mutum yake a shiya, yake da kai tak baka ji da kayo har abada.
Cuta da sauƙi wuya ki zo da ɗauki, kin taka birki gabansa mai haƙi, ni tun da farko na san fa baki harkar jigida.
Dokar alƙali ko rindina tili, ban canja hali ni zan ci dankali, ruwa na ɗaita ni zan ɓace gudu tak na gada.
Lungwi lungwi gwi lungwi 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 yar jigida.
Lungwi lungwi gwi lungwi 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 yar jigida.
Koma sama.
Abdul, hau kan kujera ka zauna.
Yawwa. To makasudin abin da ya sa aka yi kiranka ka zo don a tattauna. Soyayyar ka da Mabaruka. Ita dai mun tambaye ta ba wanda take so sai kai. Ni ɗin nan da ka gani mahaifiyarta ce. Ga mahaifinta. Saboda haka sai ku
Abdul, ka san magana aure ba magana wasa ba ce. Kuma wannan yarinya Mabaruka da kake gani, ita kaɗai Allah ya bamu. Saboda haka ba za mu so mu kai ta inda za ta wulaƙanta ba. Shi yasa muka kirawo ka. Mu tabbatar maganan nan shin da gaske kake ko da wasa. In har da wasa a cikin wannan magana, to ka gaya mana tun farko san matakin da za mu ɗauka.
Alhaji, ni na ga Mabaruka na ce ina son ta. Kuma ina son ta ne tsakani da Allah, ba don wani abu ba. Amma ni ba kowa ba ne kuma ba dan kowa ba ne.
Mu ba mu damu da wannan ba.
Yau nan ba ta taso ba.
Soyayyar ka da Mabaruka ita muke so ta samu kwanciyar hankali. Ba sai ɗan wani ba, ba sai mai kuɗi ba, inda hankalinta zai kwanta muke nema.
Buƙatar mu kenan farin cikinta.
In dai kana son ta kamar yadda take son ka, to abin da Allah ya hore maka kar ka matsa wa kanka, shi za ka kawo a zancen ɗaurin aure.
Magana aure mun baka ne bisa amana. Saboda haka ya danganci gare ka. In ka riƙe amana kai da Allah, kuma ka barta kai da Allah.
To Alhaji, ni dai na ga Mabaruka na ce ina son ta. Kuma insha Allah zan je in ya ƙoƙari na, abin da na ɗan tattaro zan zo in kawo. Na gode.
Yawwa, kar kai abin da ya fi ƙarfinka, kai iya ƙarfinka. Ka gane ko?
Na gode. To na gode.
Yawwa, to madalla, madalla.
Ya saka da alheri. Allah ƙara girma.
Amma ina jin Hakim ko ina da lambar wayarsa ko?
Hello.
Hello? Hello, barka dai.
Ina gajiya?
Ba gajiya. Eh, to. Alhaji, wata alfarma ce wallahi nake nema.
Eh, me? Ban gane muryar ba.
Wannan ne, Habib ne.
Me ya faru?
A, ni ina ɗaya daga cikin Alhaji ma'aikatan da aka sallama.
Kai ne Habib Umar?
Eh, ni ne Habib, ni ne. To, na wannan ne yalla bai. Na tambaya ne to, sai aka ce mun idan kai wa shi Alhaji Sani magana.
Alhaji Sani na?
Eh, kuma ina da ɗan matsala ne ma, ni ina auren kanwarsa ne yalla bai. Ai ni na gida ne. Wallahi na gida ne. To ina auren kanwarsa. Sai aka ce mun kai kaɗai ne dai in na samu za ka taimaka yalla bai wajen a ɗan sasanta ni da ita mai ɗakin nawa. Na?
Abin da za a yi, ka same ni a gidan Alhaji Sani.
To, eh, a gidan Alhaji Sani?
Eh.
To yaushe kenan? To, kuma yalla bai ina tuni dai ko da mun je din dai ina ɗaya daga cikin ma'aikatan da aka yi.
To.
To shi kenan. To, dan Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alheri. Na gode. Na gode.
Shikenan. Sai an jima. Insha Allah zan cimma burina akan mabarkacin sai dai da Allah. Hajiya, abinda ya faru tsakanina da mahaifin wannan yarinya,
To,
sun ce min na je duk abin da Allah ya hore na kawo na sadaki a ɗaura aure.
to, To.
To yanzu ya ke ganin za a yi game da abin nan?
Eh to, ni dai yanzu yanda na gani tunda sadakin suka nema abin da za a kai kenan. Sauran kayan lefe da sauransu, in ya so daga baya sai a kai. Nawa suka ce a kai sadakin?
Ai ba su yanke ba. Sun ce dai duk abin da Allah ya bayar sai a kai.
Eh, to ai shi kenan.
Wallahi.
Lalle ko 'yan manyan mutane ne.
Wallahi manyan mutane ne ƙwarai da gaske. Mahaifinta mutumin kirki.
Allah sarki. Ai madalla.
Ƙwarai da gaske.
To Allah ya tabbatar.
Dan Cyrus.
Mabaruka, kin san shi zama na tare yana buƙatar shawara. To ni shawarar da zan baki a nan ita ce, bai kamata a ce ke 'yar manyan mutane ba, ki duba ki ga irin yadda za ki fita. Amma ki ce kin rasa wanda kike so, sai shi wai wani abu, wai wani abu. Ba Mabaruka. Ko ba ka Fatima?
Gaskiya ni ma ina bayan ki Aisha. Gaskiya Mabaruka bai kamata a ce da iliminki da hankalinki da komai sai kina wahalar da kanki akan wani wanda bai wuce dan aikin gidanku ba. Aisha, Aisha. Duk ɗan adam na duniya yana da ra'ayinsa. Ra'ayinku daban, nawa daban. Kuma aure yana buƙatar kwanciyar hankali. Ni kuma ina so inda zan yi aure hankali na kwanta, na iyaye na kwanta. Ba kullum na aure ba ina bin hanya. Kuma ku tuna fa arziki nufi ne na Ubangiji. Da talaka da mai arziki da Allah ne ya su. Don haka idan kuna sona to dole ku so shi. Idan ba kuna ƙinsa to ni ma dole ku ƙi.
To, Mabaruka, Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin.
Wani mutum wani Alhaji Latif. Shi shugaban kamfani. To, dai wannan abu dai haƙuri za a yi, kuma da na mai magana ma sai ya ce muka yi alkawari cewa za mu haɗu da shi a nan. Kuma ni ban ma san shi ba, ban gan shi ba ma kuma. To shi ne abin da yake tafa da ni yaya.
To, yanzu da kai masa magana ya yi mun waya, ya faɗa min komai. Kuma shi ma ya ce zai zo ɗin. To amma duk ka gama kewaye kewayen naka ka kuma dawo wajena? Gashi ka dawo hannu.
Salamu alaikum.
Tunda zuwa.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya gida?
Lafiya kalau. An zo lafiya?
Na lafiya. Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Madalla.
Madalla. Sanda zuwa. To ai tun da zo mutumin ya zo. Ya zo ya ce ashe ya yi waya.
So kamar inda ya mun waya ya shaida min da abin da ya faru. Ka san mutumin da ya nemi gafara a ko'ina? Tunda za a nema gurin Allah ya gafarta? Ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
To dan mu 'yan adam wanda Allah ya halitta, mu ma mai gafara. Kuma duk mutumin, musamman yanzu lokacin da ake ciki, duk mutumin da aka ce ba shi da aiki yana cikin matsala.
Na'am.
Don haka na mai da shi kan aiki. Kuma yarinya dole ya sa ta gaba Safira. Ina son lalle ba na son a ɗaga wata magana, ina son matarsa ta koma gida.
Na gode. Kai kasa sosai kai godiya.
Na gode. Ba ku. Ba ku. Yawwa, lallai ta koma gida.
To Alhaji.
Kuma ina son in shaida maka cewa bayan masallaci za a ɗaura mu aure. Eh.
Alhaji, akwai daura aure ma tun tuni da ni ba a sanar da ni ba Alhaji. Duk wani an abin da za mu kakkama mu kakkama.
Ba ku. Ai na sa an gama komai, kawai sai bayan masallaci.
Ba masallaci za a yi?
Insha Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To madalla. To madalla. Sauka lafiya. A'a. Na gode. Maryam. Ku zo, ku zo, ku zo, ku zo.
Ya fara kan.
Alhaji ya zo ne.
Son Allah.
Ga sarkin na kenan. Na wuni.
Sannu, ina gajiya.
Ga shi na yau.
Me ya zo yi?
Yanzu ai ba kuma wani wuri na zo ba. A'a, sai. To yanzu ba wani magana ba. Shiryawa za ku yi kafa ki kafa sai ku koma.
A'a Alhaji, Yarima.
Ba ta 100 ta. Ina ki kaji.
Sai a raka ta.
To.
An tafi kwaran kwaran kamar mara dangi.
Saboda ne. A wani kwarkwan shi ne tonon asiri.
Ai tunda na zo da mota na hajiya, ai ba ku.
Ka gani ba? Shi ma yana so. Ke ma ko kina so ku tafi ne?
Jaki. Ke mu je zo ki da kuma mu.
To.
Ya ake abu wurin ku.
Da juna.
Ke zan ba san mutum aji. Wataƙila akwai wasu abubuwa da suke damun da lokacin da Allah ki ya haƙuri kuma ba zai da
Allah ya sa haka.
Ko kayan ki.
Hajiya kina ciki?
Ina ciki.
Ikon Allah.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu ka dai. Ina wuni?
Ina wuni.
Lafiya lau? Ina gajiya?
Kuna nan Lafiya lau.
Ya gida, ya yara? Madalla.
Sannu.
Yawwa, sannu ka dai.
Yawwa.
Ba kuwa ki gane ni ba.
Eh, ai shi ne dai. Ban gane ki ba.
Daga gidan su Hakim nake.
Hakim?
Eh.
Waye Hakim kuma?
Na yarinya gidan nan da yake so ba?
Abdul Hakim. Abdul.
Eh, shi fa.
To haka ɗin ne. Sannu da zuwa.
Wallahi.
Sannu da zuwa.
Kayan lefe ne na taho da kawo.
Lefe?
Eh, kayan lefe ba.
Ikon Allah. Ban san za ku zo ba, ai da na gaya wa dangi an taru.
Allah sarki.
Ban san za ku zo ba.
Yarin ta yayi. Da sai gaya wa yarinya ai ko ba za a abin nan ba, kuma mu ma sai muka kaddara cewa ya gaya mata ne.
Allah sarki, ba mu sani ba.
To yara ne da ni da 'yan samari ne suka ɗauko kaya.
Su shigo.
Su shigo ba komai?
Su shigo.
To shi kenan.
Shigo.
Bari in musu magana.
To. Ikon Allah. A'a. Ke tana ina 'yan yara?
Da iko ike. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Ku taho a hankali da Allah. Ku biyo a hankali.
Salamu alaikum.
Sannu ku. Sannu Hajiya. Ikon Allah. Ko ce ki ajiye ana. Ba a hankali. Ba a hankali, ba a hankali kai ma. Kama kai ba zai iya ɗaga ba. Kama mu, kama mu, kama mu. Akan wannan ya kasa da shi. Wai, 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 Hajiya. Ikon Allah. Hajiya, zuciya za ka yi ba a hankali.
Ni na rasa ma abin da zan ce.
Na wuni Hajiya.
Na gajiya.
Ya gida.
Lafiya ƙalau. Sannun ku, na gode.
Ku je daga waje ga Allah.
To Hajiya, a fito lafiya.
Allah ya sa. Sai na tau. Kar ku yi nisa, ku tsaya ne.
Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Hajiya, ina kyautata zaton ɓatan kai kika yi. Ba Abdul ɗin da nake nufi ba ne.
Hajiya, shi ne wallahi. Mutum ya so ɗan kare ka ce ba shi ba, kuma har ya san gida har ya zo a ce ba shi ba ne ba, shi ne.
Kan me musu da ke? Wannan Abdul ɗin?
Shi ne wallahi. Shi ne. To Hajiya, mutumin da aka kawo ni hannan na gida, sannan aka koma aka je aka sako kayan nan, kuma na zo na kawo shi yaron kuma nan an yi komai kuma, to Hajiya ta ce ba shi ba ne, shi ne wala. Ai abin na Allah ne. Ai abin na Allah ne Hajiya, ba na mutum ba ne ba.
Ai ko mai gidan nan ya shigo ya ga wannan kayan zai ce kin yi ɓatan kai. Maida shi ki shi. Amma dai to gashi.
To Hajiya, na ansa kina kokwanto?
A'a, karɓi. Ai ko kokwanto ake yi kin ci halal. In dai aka ce ma ba gidan ba ne, wallahi a zo a ɗauka.
Hajiya.
Dama mai gidan nan ma in ya
Shi fa abin na Allah ne. Abin fa na Allah ne. Wallahi tallahi shi ne. To ni zan tafi. Mun fa gode.
To, mun gode to.
Madalla. Bari je in sami yara.
To, madalla. Ki gaida gida.
To gida ya je.
Ka ji zuwan da zuwa. Amma Abdul, keki irin waɗannan kowanne nan nage-nage da kyar aka shigo da shi. Na ce ɓatan kai ta yi, ta ce ba ɓatan kai ta yi ba. Ba zan yi kokowar shiga da su ba. Na san za a dawo da ita. Abdul.
A lafiya lau, amarya tana nan ga ta ma kusa da ni. Amin, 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 na gode. Sai an jima.
Amarya ba kya laifi.
Hakim.
Kina lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
To alhamdulillah, yau dai Allah ya sa mun ga ƙarshen wannan gwagwarmaya da aka sha.
Gaskiya ne. To, ni fa na ƙagu ka bani labarin da kai mun alƙawari. Domin kuwa mun ganka a cikin wani hali, kuma mun ga saɓanin haka yanzu. Don abin ya ban mamaki ya ɗaure mun kai. Ko kuma ba ni kaɗai ba, duk ma 'yan gidanmu, don Hajiya abin ya ɗaure mata kai ita gaba ɗaya.
Na sarki, alhamdulillah. Na yi haka ne ba don komai ba, domin in samu wadda take ƙauna ta fi sabilillahi. Hakika na san abu zai ba da mamaki, wanda kuma kin san cewar kowa da irin basirarsa. Hakika na sha gwagwarmaya a sakamakon aurace-aurace.
Wannan cek ɗin ba zai bata a gidan nan ba. Kuma duk inda cek ɗin nan yake wallahi sai na nemo shi a gidan nan. Saboda ni ba zuwa zai na zaman banza a gidan nan ba. Ehe, na zo ne in ci arziki in bar arziki inda yake. Ba zai yiwu ba. Haka kuma ba ɗa ba jika? Ba zai yiwu ba. Da sake wallahi. Ta ijan. Na wallahi.
Lafiya ne ke ɓata rai? Magana nake miki kin yi shiru.
Yau ba dole sha kunu ba tun da ka maida ni ba a bakin komai nake ba a nan gida.
Me aka yi miki? Kin faɗa ne? Me aka yi?
Kana tambaya na abin da aka yi min? Tun yaushe nake maka maganar sarƙar da zan saya, sabuwar sarƙar da ake yayi. In ka kasa bani kuɗin na siya, ka mai da ni ba bakin komai ba a gidan nan, me za ka gaya min?
Shi kenan ya sa kika zo kika zauna a nan kika yi ni kina kwance. Gashi.
Me wannan? Ya za ka bani 10,000? Ina maka maganar sarƙar 250,000. Za ka ɗauko 10,000 ka bani. Me zan yi da 10,000? Ana arziki ai ba a tsiya.
In ana yi kuɗi haka za a same su ne ke yadda kuɗi.
Yau ba zan yi kuɗi haka ba, me aka 10,000?
To ba ku Allah ya sarki, za a siya. Za a siya. Ladidi! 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 Ana miki magana ba za ki amsa ba?
Me na wannan kira kamar kiran mutuwa?
Oh, ba ki san kiran da nake miki ba ko? Ya haka kika fitar min da naira miliyan 3 daga cikin banki ba tare da na sani ba?
Au.
Ashe ba ki da hankali?
Dama dan haka ne kake neman ka tada min hankali a cikin gida?
Ba zan tayar miki ba da ke muka nemi kuɗin? Ba zan tayar miki da hankali ba?
Lala kar ka dame ni.
Ni ke tsaki, ashe ba ki da mutunci? Eh?
Ba ni da mutunci. Kai ne dai ba ka da mutunci da baka san darajar mace ba.
Au, au, to ni ne ba da mutunci? To wallahi akan kuɗin nan idan baki bani wata amsa ba sai na ɗau mataki mai tsanani akan ki.
Kwarai kuwa.
Na ga miki. Sai kin gwammace baki ɗiba ba.
Kuɗi ne na riga na ɗauka. Idan kai ɗan halak ne, ka nuna fushinka ko kuma ka sake ni.
Sakin kike so? To na sake ki saki uku.
Kwarai kuwa. Ai, ina ma haka nake so. Wallahi haka nake so. Ni na ci riba.
Dama ni ba son Hakim nake ba. Dama abin hannunsa nake so. Yanzu lokaci ya da ya kamata a ce na mallaki abin da na mallaka. Tunda ba wanda zai gaje shi in ba ni ba. Ai gara tun kafin garin kallon ruwa kwaɗo ya min kafar.
Ramatu?
Menene?
Ba ta ganni ba ne kika wuce?
To me? Kake mun kira kamar yarka.
Tabarmar kunyar zaki yau? Da aka ce da hauka ake naɗe ta.
Me na bori kunya ce?
Mutane da Suka ba ₦50,000 su je su ɗaura na. To Allah bai ɗaura na ba.
Ni a kashe ka? Ni ban san labarin ba.
Sun karɓi 50,000 a gona kuma na sa an kama su, kuma da ake za a kama.
Ni ba na son irin wannan maganganu, ni kawai kai min magana ɗaya kawai, in ka gaji da ni kawai in tafi.
Na sake ki shi.
To dan ka sake ni me?
Duniya kenan. Dama duk mutum ɗan adam na duniya idan ya ɗauki haƙuri a kanta, to Allah da zai ga alherinsa. Ka ga yanzu irin abubuwan da suke maka, sai Allah Ubangiji ya saka maka. Kai kuma Allah ya ƙara baka wani haƙurin da kake tare da shi.
Haka ne. Mabaruka, bayan kasancewar wannan abu da ya faru, farkon da na fara sani, na haɗu da wulaƙanci wulaƙanci kala-kala akan wanda suke ƙaunar ki. Sai ta kai akwai wanda ya tura ma a dake ni akan na daina zuwa wajen aiki.
Hakim, duk wanda ya riga wuce.